Assalamu alaikum 'yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin na 'yan mata ne da kuma zaurawa. Duk mace budurwa da take neman mijin aure, to ga sirrin samun mijin aure mujarrabi insha Allahu ta'ala. Duk mace bazawara da take neman mijin aure, to ga sirrin samun mijin aure mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma manema ba sa zuwa wajenta, ko kuma wata a'a maneman suna zuwa, da zaran an ce mutum idan da gaske yake ya turo iyayensa, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. Wata macen ko kuma tana da iskokai yana koran samarin idan sun zo wajenta, ko kuma mace ne bazawara tana ta so za ta yi aure amma ba ta da manema, manema ba sa zuwa wajenta. Tunda mijinta ko ya rasu take ta so za ta sake wani aure amma ba ta samu manemi ba. Ko kuma tunda mijinta ya sake ta take ta so za ta yi aure amma ba ta samu manemi ba. To wannan sirri ne a taƙaice, duk mace budurwa da take neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirri za ki samu mijin aure da izinin Allah. Ko kuma duk mace bazawara da take so za ta yi aure amma ba ta samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirri za ki samu mijin aure da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Kuma wannan sirri yakan sa mace ta zama mai farin jini na manema. In dai mace budurwa ta yi amfani da wannan sirri, to Allah zai miki farin jini na maneman aurenki. In ma mace bazawara ne kike amfani da wannan sirri, to Allah zai miki farin jini na manema insha Allahu ta'ala. Duk mace budurwa da take so za ta yi aure amma manema samari ba sa zuwa wajenta, ko kuma a'a samarin suna zuwa, isowa gida ne ba sa yi, ko kuma idan an ce su iso shi kenan wani in ya tafi ma ba zai sake dawowa ba. Ko kuma mace ne tana da matsalar iska, in samarin ma da zaran an masa zancen aure to wani saurayin in ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. To ki amfani da wannan sirri, Allah zai ba ki mijin aure, Allah zai kawo miki mijin aure, Allah zai ba ki miji na gari, Allah zai kawo miki miji na ƙwarai insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara tun da mijinta ya sake ta ko kuma tun da mijinta ya rasu take ta so za ta sake wani auren amma kuma ba ta samu manemi ba. Manema ba sa zuwa wajenta ko kuma suna zuwa a'a da zaran an yi wa mutum zancen aure wani in ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. To ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Kuma advantage ɗin amfani da wannan sirri shine mace Allah zai kawo miki miji na gari, Allah zai kawo miki miji na ƙwarai, Allah zai kawo miki wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan mace budurwa tana so za ta yi amfani da shi ko mace bazawara tana so za ta yi amfani da shi, to mace za ta bari ne ƙarfe 9 na safe. Yauwa, idan 9 na safe ya yi sai mace ta tashi sai ta yi sallar walaha raka'a shida. Bayan ta yi sallar walaha raka'a shida, bayan ta yi sallama, Mace za ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mace ta ɗaga hannayenta sama sai ta faɗi Rabbana, Rabbana sau uku. Bayan ta faɗa, to sai ta ƙudirce niyya, sai ta faɗi, ya Allah, zan karanta suratul fajri. Shine wal fajr wa layalin ashar wash shafa'i wal watr wal laili iza yasr. Hal fi zalika qasamun lidhi Hijr. To sai mace ta ƙudurta niyya ta faɗi, ya Rabbi Allah, zan karanta suratul fajr da niyyar Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka mun farin jini na manema. Haka mace budurwa za ta faɗa, haka mace bazawara za ta faɗa. To sai mace ta karanta suratul fajarin ƙafa tara. To ana yin ƙafa taran ne tsawon kwana 9. To a rana ta 10 za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirri duk mace budurwa da ta yi shi don neman mijin aure, kawai ki zuba sarautar Allah ido. Duk mace da ta yi bazawara da ta yi amfani da wannan sirri don neman mijin aure, to wallahi ki zuba wa sarautar Allah ido, za ki sha mamaki, za ki ga yadda Allah zai miki farin jini na manema in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, ya biya wa kowa bukatunsa duniya da lahira. Bisalam.